Yayi ne ai kowa, wane mai wa'azi, wane mai kaza, wane izala, wane kaza. Yanzu ko ina yayin wa'azi, bababar bababar bababar. Waye aka ce wa'azi? Ko ba abin da ake yanzu ba kenan? To amma dai wa'azi ne na musulunci, to fa sai dai a kira zuwa ga hanyar Ubangiji ko ga aljihu. Sai dai a kira zuwa ga Allah ko zuwa ga Tinubu. Sai dai a kira zuwa ga Allah ko zuwa ga Buhari. Sai a kira zuwa ga Allah ko zuwa ga Atiku. Sai a kira zuwa ga Allah ko zuwa ga mata, farin jinin mata.
La ya shirk abada.
Sai a kira zuwa ga Allah ko ga motoci. Kai za a gaskiya, yi gaskiya kenan. Ba ko ya ce ina wa'azi ba? To mu je wa'azin mu gani, da gaske ne za mu gane, ba da gaske ba, ba sunan kowa ba komai. Za mu san mai na gaskiya, za mu san mai na ƙarya. Da abin da suka ga dama za su faɗa, su ta su yadda su suka jo. Amma na rantse da girman Allah, ba ranar da shirka za ta zama halal. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Duk wanda ya ce shine Allah kafiri ne, ba da dan bangar da zai ƙwace shi, sai dai ya tuba kan ya mutu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda ya fito binni kamar na Kano ya ce shine Allah, ko ya zagi annabi aka kama shi aka karshi, ko gwamnati ta ce ta saushi, billahi lazi sai dai ya tuba. Ko yin da dan banga. To ga Alkurani na furzar da na ƙarya, yana furzar da na ƙarya. Ba wanda suka yi hakan, na kira sunansu, amma ba ku gane su ba. Shi ma bai gane ba da ya faɗan. To wai jama'a, yanzu wai ba za a nemi malami ba, za mu nemi mutum malami, ka samu waye malamin ka ba? Anya makareci shine malamin ka? Wallahi tallahi akwai mutanen da ka kira su sun ce fa suna wa'azi, da ka ce wane ne, ya ce sai kai labu da shi makaryaci. Enterprise akwai su ko babu? Yan boko sun san su. Enterprise malam akwai su, ji su yan boko na ce, "Ah, wannan enterprise ne." In kuɗin ka yafi zai ce maka zai baka aljanna. Ba waɗanda suka zo suna bin mutane da sunan ɗariƙa, su tofa yau a shafa a jiki, su ce wa mutum ya kawo matarsu su kwana da ita, za su sa mata albarka. An taɓa yi ko ba a yi ba? Da yaransu ko babu? To amma ba a san su ba. Duk da haka malamin ka kenan. Ba malaman da suke cewa idan kana son ka ci dan majalisa kai luwaɗi, babu? Amma cikinsu akwai mai ce zai yi wa'azi, akwai su yan takarawar wa'azi ba dahir. In an tafi sai Alkur'ani sai furzar da su. Ko yanzu wannan aya bata furzar da dan Kirislam ba, mun ba rashin kunya ba. Ka zo ka ga abu ana tafiyar da shi yanzu, wanda ya karatun nan ya zo aka karanta Alkur'ani, hadisi, makarantu muna karantar da mutum sama da miliyan 7, maza da mata, yara da manya. Sai wani kawai da kashinsa a gindi, ba ya da makaranta, ba ya da da'a, ga damfara, ga zagin Allah gaba da gaba, ya ce yana da abin da ya fi Alkur'ani. A tsaya ya yi misali da turare da garwar ruwa, ko babu a cikinsu? Duk da haka ya dawo ya ce maka shi mai san ƙur'ani ne, amma shi Alƙur'ani a gurin ka bai da daraja, amma kai ne mai karata Alƙur'ani. A cikinsu ba wanda ya dinga yawo gidan gwamnoni yana cewa da Ramadana kar a yi tafsiri zamanin corona, ko babu? Kar a yi tafsiri a rubuce ba. A je gidan gwamnoni sun kai takarda a rubuce, suka ce kada a yi tafsiri. Amma nan ne zai zo ya ce maka ku zo za a yi karatun Alkur'ani na yayi. Wai wannan wai ba za a gane ba. Ka Allah ji kammala a Sheikh Ismail Edo ya ce har yanzu ba ku gane ba ne. Ɗan damfara shine malami mai zagin Alkur'ani yana auna shi da turare, shine masanin Ƙur'ani. Wanda a gidansu aka fito aka zagi Alkur'ani a Kano, aka yanke hukuncin kisa ta ridda a kansu, Su ne masu haɗuwa su karanta Alƙur'ani? Alƙur'ani ne ake kaɗa shi da ganga, ana watayawa, ana ruwa, ana da shi ake karanta Alƙur'ani, amma ba a gane ba, ba a gane ba. Wani ya zo ya tare ni, haka rama galla, mun ji ana a wannan rigima akan magana addu'a. Na ce ma addu'a yaya? Muna son bakin ka ne, mun je baka ce komai ba. Na ce to kai suwaye masu yin, suwaye masu sukar? Ya ce to, na ce kai a ina kake ne? Ya ce an ba ta wannan taron da za a yi ba, ina Najeriya? Na ce to ba sai ka fito ka gaya musu ba dan kai abin. Na ce to ni tambaya ma da farko, kai ka sani kuwa? Ya ce na san ka bana. Na ce sai ni suna na Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya Jingir. Ka san ni? Ya ce na san ka. Na ce ka san na kira musulmi na ce muslim muslim? Ya ce na sani ƙwarai. Ka san ni na je na ce wa Tinubu kar a yaƙi da mutan Nijar? Ya ce ya sani. Na ce ka san an zage ni? Ya ce wallahi na sani, ana ma zagin ka. Na ce to kai ma je ka faɗi naka, kai ma kai haƙuri da naka zagin. Deputy director na gurin muka yi a haramin Maka. Ana so a ji a ɗauki ɗaya wata magana ta a ji a ce gayan da ya ce to ni ha abada ban ɗauki wanda ya hau tsamiya ya tuɓe tsirara ya karanta aya Alƙur'ani ya yar a ƙasa, ban ɗauke shi musulmi ba. Ni yawwa ban ɗauki wanda ya je ya ce Suratu Yasin shi'umi ce a gunsa, zai karanta cikin wani ya kumbura ya fashe. Mu musulmi daban, shi daban. Wani bai san inda muke bato, kuna ji jama'a, mu ba ma cikin masu ce a rufe masallatan Juma'a lokacin corona, ba ma ciki, kuma kun sani. To akwai wanda suka ɗauki kwaɗina suka je suka dinga bin gidan gwamnati ana rufe masallatai a Ramadana a Najeriya da sauran ƙasashe, ko ba a yi ba? To su ne masu karatun Alƙur'anin naka? Kai ba ka da wani Alƙur'ani ai. Ƙur'ani na Allah ne. Wallahi ba da jini ake addu'a da Alƙur'ani ba, ba da tubewa tsirara ake addu'a da Alƙur'ani ba, ba da rawa da kiɗa da rausaya ake addu'a da Alƙur'ani ba, ba da damfara ake addu'a da Alƙur'ani ba, da karanta Alƙur'ani da imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a zuci da baki da aiki, da nan ake addu'a da Alƙur'ani. Da haka mu daban, su daban. Da rashin kunya wai su yanzu da wasu ba ruwansu komai, za ka zo kai gwarancinka ka gargaza ka Alƙur'ani kai kaza, kuma wai yana zagin ma masu Alƙur'anin ko baya cikinsu, saboda damfara da sata tawa mutum yawa, makamai sata su da kai, yi wa 'yan siyasa wawa ido da kai, ɗiban matan musulmi daga ɗaki ka ce za su je sharan masallaci a Maka da kai, kuma an sani. Wannan ne suka ce za su zo su yi addu'a. To wasu Tinubu ne suka sa su, amma ni na san ba Tinubu ba ne a nawa tunanin. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, da Tinubun da Atiku da Shagari da ku dinga gamin wa Isman da Buhari da Babangida, billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda ya zo ya ce ai tsafi da Alqur'ani, billahi lazi ba musulmi bane. Koko da yake su manya ne ba komai. To kar ku yadda su ruɗe ku, ƙarya suke yi, ba ma cikinsu. Mu muna Muslim Muslim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.